Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa ranar jiya Juma'a majalisar ministoci ta yi zaman taron ta a ƙarƙashin jagorancin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu. Kamar da aka saba a ranar ta jiya ma, mambobin gwamnatin sun yi nazari mai zurfi akan ayoyin doka da dama kafin daga bisani su da sa'aya a kansu. Ta haka ne a fuska fada shugaban ƙasa, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wani ƙuduri na kafa wata sabuwar ma'aikata da za ta kula da ayyukan gyare-gyaren mayya-mayyan biranen ƙasar nan ta hanyar ba su siffa irin ta zamani, INV Niger. Majalisar ministocin har ila yau ta sa hannu akan wata ayar doka wadda ta ƙayyade duk wasu alawus alawus ɗin da suka dace a ba shugaba da sauran mambobin asusun nan na tallafa ma marayu da gajiyayyu da gwamnatin ƙasar Nijar ta kafa, WAQF, a shekara ta 2020. A fadar Prime Minister, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka da ta ƙayyade albashi da alawus alawus ɗin da ya kamata a ba shugaba da sauran mambobin hukumar da ke kula da harkokin nukiliya, ARSN. Akwai kuma wata ayar doka wadda ta ƙayyade albashi da alawus alawus ɗin da suka dace a ba ma'aikatan hukumar kula da harkokin agaji a cikin gaggawa, CNAP. A fuskar ofishin ministan kula da harkokin cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata ayar doka da ke ƙayyade launin kaki da wasu alamomi na jami'ai 'yan kwana-kwana, sapeur-pompier a turanci. Akwai kuma wata ayar doka wadda ke fayayyace yadda za a yi aiki da dokar da ta kafa masarautun gargajiya a cikin ƙasar Nijar. Musamman wannan sabuwar doka ta shafi sabbin alawus alawus ɗin da suka dace a ba sarakunan gargajiya. A fuskar ofishin ministan kula da harkokin noma da kiwo, bugu da ƙari ministan da ke kula da hulɗa tsakanin gwamnati da sauran hukumomi na ƙasa, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka da ke ƙayyade fanshon da ya kamata a ba tsofin 'yan majalisar dokoki. Gwamnatin za ta miƙa wannan ayar doka ga majalisar dokokin domin ta yi nazari ta kuma ba da amincewa ta ko akasin haka. A fuskar ofishin ministan harkokin waje, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata ayar doka da ke kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2015-469 ta ranar 4 ga watan Satumba na shekara ta 2015, doka da ta shafi ƙa'idodin da ya kamata a bi domin ba jami'an gwamnati fasfor na diplomasiya. Wannan sabon tsarin na nufin a sa tsofin 'yan majalisar dokoki a cikin waɗanda suka dace a ba fasfor ɗin na diplomasiya. A fuskar ofishin ministan sadarwa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wasu ayoyin doka da ke ba wasu kamfanoni masu zaman kansu izinin tafiyar da harkokin kasuwancin intanet a cikin ƙasar Nijar. Kamfanonin da gwamnatin ta Nijar ta ba lasisin sun hada da kamfanin Afrique Telecom Niger da kamfanin Comstat Niger da kamfanin Bacorex Sarl a tsawon shekaru 10. A wani fanni kuma, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata ayar dokar naɗa wasu manyan jami'an gwamnati a mukamai daban-daban. Sannan a ƙarshe taron ministocin ya saurari jawabin ministan kiwon lafiya dangance da halin da ake ciki game da cutar nan ta coronavirus. Taron ministocin dai ya gano cewa annobar na ja baya a cikin ƙasar ta Nijar. Daga nata ɓangare, kotun tsarin mulki ta kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan. Babban makasudin kiran wannan taron manema labarai shine bayyana kammalallen sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka gudana a ranar 27 ga watan Disamban da ya gabata. Dangance da wannan sakamako da ita kotun tsarin mulkin ta bayyana, ta tabbatar da cewa jam'iyyar PNDS Tarayya ta samu 'yan majalisa 79 sakamakon wannan zaɓe da aka gudanar. Da gare ta sai jam'iyyar Moden Lumana Afirka mai 'yan majalisa 19, jam'iyyar MPR Jamhuriya na da 'yan majalisa 14, jam'iyyar MNSD Nasara na da 'yan majalisa 13, jam'iyyar CPR Inganci na da 'yan majalisa 8, jam'iyyar RDR Canji na da 'yan majalisa 7.
Sai kuma jam'iyyar MPN Kishin Ƙasa, wadda ta samu 'yan majalisa shidda. Jam'iyyar ANDP Zaman Lafiya na da 'yan majalisa uku. Jam'iyyar PJP Generation Dubara na da 'yan majalisa biyu. Jam'iyyar RDP Jama'a na da 'yan majalisa biyu. Jam'iyyar RPP Farilla na da 'yan majalisa biyu. Jam'iyyar ARD Adalci Mutunci na da 'yan majalisa biyu. Jam'iyyar Amen Amin na da 'yan majalisa biyu. Jam'iyyar MDEN Falala na da 'yan majalisa biyu. Sai kuma jam'iyyar RSD Gaskiya, wadda ta samu ɗan majalisa guda ɗaya. Aden Karkara tana da ɗan majalisa ɗaya. Jam'iyyar PSD Basira na da ɗan majalisa ɗaya. Jam'iyyar ADR Mahita na da ɗan majalisa ɗaya. Sannan jam'iyyar RNDP Anema Bani Zumbu ita ma tana da ɗan majalisa ɗaya a zauren majalisar dokokin. Wannan shine kammalallen sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki kamar yadda kotun tsarin mulki ta tabbatar a ranar yau ɗin nan a cikin wani taron manema labarai da suka kira. Duk da game da harkokin zaɓe, musan da ku cewa hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa CNDH ta kira wani taron manema labarai ɗin a ranar yau domin a wannan karo bayyana kammalallen sakamakon aikin sa idon da ta yi a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka gudana a ranar 21 ga wannan watan na Fabrairu. Ga dai ɗaya daga cikin mambobin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta ƙasa da ƙarin bayani dangance da abin da wannan aiki na sa ido da suka yi ya nuna.
Don hukuma mai kula da ɗan adam, kamar yadda kuka sani, ta yi tsari nata bisa wannan zaɓe, shine ta sa santa na monitoring da aka ce ma Comecon. Hukumar mai kula da ɗan adam tana jijina ma waɗannan abokan hulɗa nata suka ba ta dama ta yi aikinta. Kuma aikin wannan ta tsara shi kamar gungu uku. Gungu na farko shine aka ce ma gungu politik, wanda kuka sani dattawa da aka aza suke wannan gungu, suke kai wa shawara, suke shan hankalin jama'a, sun yi kuma rangadi jiha zuwa jiha don a yi zaɓen na cikin kwanciyar hankali. Bayan wannan gungu akwai gungu da aka ce ma pole strategic, shi kuma shi ne ke tar da duka labari da ke hitowa wajen pole na wanda aka ce mashi technique, shi da shi ke da hulɗa da mutanen da a bisa ruhunan zaɓe, kamar in wani abu ya wakana za a shaida mishi da gogawa, shi kuma shi kai wajen pole strategic. Strategic shi nazari bisa abin da ya faru, shi kenan su kuma su kai wajen pole politique, shi ko pole politique shi kai wajen CENI dan a samu matakin da aka ɗauka, ai in wata matsala ta ai maganinta. Bisan wannan zaɓe, hukumar kula da ɗan adam ta tsara abin da muke cewa fiche uku. Na farko ita ce fiche da ke kula da buɗe ruhunan zaɓe. Ta biyu ita ce mai kula da yadda aka taya da zaɓe. Ta uku ita ce kuma mai kula da yadda aka yi dépouillement, wata kenan aka ƙare zaɓe kuma aka samu sakamako. Bayan mutanen ta aika wajen 800 suka tai suka kula da dibin zaɓe, ko mutanen yaƙin aika su da aka ba su horo kamar yadda zaɓe ke tafiya kuma yadda ya kamata su aikinsu. To bayan ta samu sakamako na farko dai ta zaɓen wannan da aka yi na 21 da watan Fabrairu, kama yadda ta shaida ma zaɓe da aka yi na 27, ta kawo shawara wajen CENI. To bisa shawarar ta na farko da shine ta ba da ta sa cikin wannan shawara ta ja hankali da ya zamanto a ja hankalin 'yan ƙasa kamar yadda zaɓe ke tafiya. To cikin ruwa cikin bureau 4,000 da aka mutanen da suka zaɓa suka kula da dibiyan zaɓe ke tafiya, ta gani ƙwarai akwai ci gaba, don cikin kashi 100 ɗigo 53 kenan, 0,53% kaɗai ne ta ga inda akwai ragewa kuma bisa tahiyar aikinsu. Wajen kuma ba da sakamakon zaɓe, Ta ga kuma yadda mutane ke kula da aiki, yadda aka tafiya da shi cikin na farko wancan zaɓe da aka yi wajen kashi 9.92 ta ga akwai rauni cikin wannan aikin. Amma yanzu cikin wanga zaɓe da aka yi wajen ɗigo 32, wata kenan 0.32% kaɗai ne ya zamanto aikin bai tafi yadda ake so. Kuma wajen kayan aiki ta lura dai nan wurin wannan kuma nan an ci gaba, don cikin abin da ta nazarinta ya ba da wajen kama kashi 100, kashi 14 bisa da ɗigo 62 ne inda an ka samu kaya ba a kasu da lokaci ba, wasu cikin kayan aikin wanda ba su cika ba lokacin da ya kamata a fara aikin. Nan kuma ta ga akwai ci gaba. Kuma wajen ruhunan zaɓe, cikin mutum biyar cikin nan da ke kula da biron zaɓe, ta gani wata jimilla dai kowane biro ana samun mutum biyu maza da mata uku, kamar yadda ake so kenan. An kula da yanayin da aka ce ma jihar mata da maza duka an kula su cikin wannan aikin da sauransu dai. A taƙaice dai an ga akwai ci gaba bisa shawarar ta ba da mai da hankali na jan hankalin mutane bisa aikinsu, su kware cikin aikinsu. Kamar wajen buɗe bururuka kuma, cikin bururukan da aka buɗe lokacin da ya kamata a buɗe su, nan kuma an gani akwai ci gaba. Kuma aiki dai kamar ƙwarewa cikin aikin dai an ga mutane mafi yawansu dai aikinsu ya yi kyau, don kamar aka ɗauka bisa tahiyar aikin biro cikin 100 99.73 an ga dai aikinsu ya yi kyau. Kuma yanayin da ya shahi zaɓe, nan kuma an lura cikin 100 99.43 sun mutanenta sun ce aiki dai alhamdulillahi sun yaba mishi.
Ministan kiwon lafiya Ahmed Boto a ranar shekaran jiya ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin wasu daga cikin ma'aikatun da ke ƙarƙashin ikon ma'aikatarsa. Ta haka ne ya kasance a ma'aikatar da ke kula da alluran rigakafin kamuwa da cututtuka, inda ya je domin duba irin tanade-tanaden da aka yi domin karɓar alluran maganin cutar coronavirus da nan da ɗan lokaci gwamnatin Nijar za ta shigo da su a cikin ƙasar nan. Domin ƙarin bayani ga sakatare janar na ma'aikatar ministan kiwon lafiyan Dr. Abashi Ranau.
Yadda kuka sani, ƙasarmu tana cikin shirye-shirye na karɓa wannan magani na shaushawa wanda za a yi maimakon mu samu ciwo kan wannan ciwo da ake cema coronavirus ko COVID-19. Ministan kiwon lafiya ya zo ya ziyara, ya ga duka ma'aikata inda take sanya wa'annan kayan shaushawa, ya ga muna da halin da za mu ɗauka kayan da za a kawo mana ko ba mu da halin za mu ɗauka kayan da za a kawo mana. Alhamdulillah, ga ziyarar da gani, ya gani inda ake iya a sanya wannan kayan wuri ne wurin sanyi, kuma wuri ne wanda ya iya ɗauka yau abin da za a kawo mana shaushawa wannan muna iya yau a yau aka ce za ta zowa muna iya ɗauke ta, kuma muna zato nan zuwa mako 2 za mu karɓar miliyan 2 na wannan shaushawa. Kenan abubuwa ne wanda sai mu ce alhamdulillahi, abin da magani a cikin tsare-tsaren wannan ministan kiwon lafiya ya gamsu da duk wannan ƙoƙari da wannan ma'aikata take yi don ta samu ƙasanmu yadda sauran ƙasashe suka fara shaushawa, mu ma a ce yau mun fara wannan shaushawa. Insha Allahu harkoki da kai sun bi hanya, duka ayyuka wanda kamata a tsara an tsara su, sai mu ce yau shaushawa nan insha Allah za ta ganin za ta farawa a cikin yan kwanaki kaɗan nan. Ministan kiwon lafiya yana godiya ƙwarai da wannan aiki da wannan ma'aikata take ta yi, kuma yana kiran masu hannu da shi wanda ke kama mu cikin wannan aiki su ƙara kama mu don saboda mu samu ciwo nan kan wannan ciwo da ya sha mana kai ya addabi duniya gaba ɗaya, shine ciwon coronavirus. Kenan yau muna godiya ga Allah, wannan abin da mun saura yanzu mu ce Ce mu yau garan da wannan shausha za ta zawa, kuma shausha muna tsammani kai nan yan kwanaki kaɗan na matakai da sun ɗauku wanda za mu samu wannan shaushawar za zuwa maza maza. Kenan sai mu ce alhamdulillah, wannan ziyara ta ƙayatar mu ƙwarai, kuma muna fatar da Allah gwada mana ranar wadda za mu fara wannan shaushawa a cikin ƙasar Nijar.
To masu kallon sauraron mu, anan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Lahadi da zaran kun tarbe mu, za ku ji Bizu Bubakar ɗauke da wani sabon shirin.